Masu kallo da sauraron mu, barkamu da shiga sabon mako, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da ni Hadizatu Isa zan gabatar da wannan shirin daga tasha mai albarka Hausa Bakwai Tauraruwar Al'umma. Ni Hadizatu Isa na zan gabatar da shirin Duniyar Mu a Yau, nake ce da ku mu je mu saurari labarun BBC News Hausa kafin nan mu dawo in fara gabatar da abokan aiki na ɗaya bayan ɗaya. Injiniya Nasir Lada, idan ka shirya, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Jirage na ci gaba da kwashe mutane daga birnin Kabul kwana guda bayan gwamman mutane sun mutu a wani harin bam da aka kai a filin jirgin saman ƙasar. Ana ƙara samun yawan 'yan Afghanistan ɗin da ke isa sansanin sojan Amurka da ke Jamus domin yada zango. Mun ziyarci wannan sansani. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin samun wani bala'i da ya shafi bil'adama yayin da rikici a Ethiopia ke bazuwa zuwa wajen yankin Tigray. To, za mu soma rahotannin daga Afghanistan, inda ake shiga mataki na ƙarshe na gagarumin aikin kwashe mutane daga Kabul, yayin da ya rage kwanaki 4 kacal kafin lokacin da ya kamata a ce Amurka ta miƙa ragamar ikon filin jirgin sama na ƙasar ga mayaƙan Taliban. Mafi yawancin ƙasashen ƙungiyar NATO dai sun kammala aikin jigilarsu na gaggawa kwana guda bayan tabbatar da cewa wata ƙungiyar da ke da alaƙa da IS ce ta ƙaddamar da wani harin bam ɗin ƙunar baƙin wake da kuma harbin bindigar da ya biyo baya. Amurka dai ta ce tana da niyyar ci gaba da kwashe mutane har zuwa lokaci na ƙarshe, yayin da wa'adin da aka ɗiba musu ke gabatowa. Ta ce har yanzu mutum fiye da 5,000 na jira su fice daga Kabul. Hukumomin agaji sun ce halin da mutane ke ciki a ƙasar na ƙara taɓarɓarewa, sannan kuma hare-haren bam ɗin da aka kai ya janyo kai agaji zuwa Kabul ɗin na ƙara yin wahala. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin ƙarancin kayan tallafi, tana mai cewa kayan da ya rage musu na 'yan kwanaki ne, sannan suna duba duk wasu hanyoyin da ya kamata na kawo magunguna a cikin ƙasar. Yayin da tashin jiragen ƙasashen duniya daga birnin Kabul ɗin ke ƙara wahala, ana samun ƙaruwar yawan 'yan Afghanistan ɗin da ke isa sansanin sojin Amurka da ke Jamus. Wani gida ne na wucin gadi inda mutanen suke jira kafin su sake tashi zuwa Amurka domin fara wata sabuwar rayuwa. Jim McKenzie ta ziyarci sansanin sojin wasu sa'o'i kafin hare-haren da aka kai a birnin Kabul domin ganin irin kalubalen da ake fuskanta. Ga Aishatu Musa da fassarar rahotonta.
Wannan murmushi ne na farin ciki, mutanen sun taki sa'a. Suna daga cikin na baya-baya da suka iso daga Afghanistan a 'yan mintocin da suka wuce. Akwai shaidu na irin halin rudin da suka baro. Iyalai sun rabu da juna, akwai kuma yara fiye da 10 da ke nan su kaɗai. Ana yi wasu 'yan gudun hijirar maganin ɗanyen raunin da suka samu daga harbin bindiga yayin da suke ƙoƙarin hicewa daga Afghanistan. Kwamandan Amurka mai kula da wannan sansanin na yin kira ga mutanen da kada su manta da irin nasarar da suka yi.
Batu ne na jin kan bil'adama, akwai mata da matasa da a yau suka yi karatu, akwai mutanen da ke raye a yau albarkacin Amurka. Ko ma wace irin manufa ce ake bi, wannan ya fi ƙarfi na, nesa ba kusa ba. Na mai da hankali na ne akan mutanen da suka iso yau da kuma mutanen da muka taimaka mawa shekaru 20 ɗin da suka wuce.
Wannan aiki ne da ba a taɓa ganin kamarsa ba a tarihin sansanin jiragen saman. A cikin mako guda an maida shi sansanin 'yan gudun hijira da kuma filin jirage na ƙasashe.
The pressure is on. They are expecting
Ana ƙara fuskantar matsi. A yau kaɗai ana sa ran mutane 10,000 za su iso sansanin. Wannan ne lokaci mafi mahimmanci nesa ba kusa ba a aikin kwaso jama'ar. Ba su faɗi lokacin da ake sa ran jirgin ƙarshe zai iso ba. Illa kawai sun ce a daren yau suke jin sansanin zai cika.
Final push to get people out.
'Yan kwanaki kalilan suka rage kamun cikar wa'adin janyewa dukkan sojojin Amurka daga Afghanistan.
Mun san cewa akwai jan aiki a ƙasa. A yanzu mun mai da hankali ne wajen kwaso mutane daga Afghanistan iya iyawarmu kuma mu kai su wurare marasa haɗari.
Wane shiri aka yi don mutanen da ba za ku iya ɗaukowa ba?
Wannan tambaya ce mai wuyar amsawa. Za mu ci gaba da neman fito da jama'a daga Afghanistan ta wasu hanyoyinmu.
To sai dai a nan hankalin jama'a ya kwanta. Wannan ne matakin ƙarshe a tserewar da suka yi. Za su shiga jirgi zuwa Amurka zuwa sabon gida.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin jihar Niger a Najeriya ta tabbatar da cewa an samu kuɓutar da dukkanin ɗaliban makarantar Islamiyyar nan ta Salihu Tanko da ke garin Tagina su 90 da wasu 'yan bindiga suka sace kusan watanni 3 da suka shuɗe. Gwamnatin ta kuma ce saɓanin rahotannin da aka samu a baya, ɗaya daga cikinsu ne ya rasa ransa. Ana sa ran kowane lokaci daga yanzu za a haɗa yaran da iyayensa. Wani babban bincike da aka gudanar kan allurar rigakafin cutar corona ya gano cewa allurar rigakafi ta AstraZeneca na ƙara haɗarin samun gudajin jini, amma haɗarin bayan cutar corona kanta ya fi girma. Tawagar jami'ar Oxford ta kuma gano ƙaruwar haɗarin samun bugun jini bayan yin rigakafi ta Pfizer. Suka ce binciken ya nuna ƙarara alfanun allurar rigakafin daga ƙarshe. Ƙungiyar Tarayyar Afirka kuma ta nada tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo wakilin kusurwar Afirka na musamman. Wannan naɗi na zuwa ne lokacin da ake tsaka da rikici a ƙasar Ethiopia. Ƙungiyar AU ta ce Mr. Obasanjo zai tattauna tare da dukkanin 'yan siyasar da suke da taka rawa da kuma masu ruwa da tsaki a yankin a wani mataki na ganin an samu wato zaman lafiya. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗi kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa rikicin da ake a ƙasar Ethiopia ya yaɗu har zuwa wajen yankin Tigray, sannan ya ce wani bala'in da ya shafi bil'adama na tafe. Yana magana ne bayan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Ethiopian ta ce an kashe mutum fiye da 200, wato 200 a faɗa tsakanin mutanen Oromo da Amhara a yammacin ƙasar. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Catherine Yaruhanga daga birnin Nairobi.
Wasu kenan daga cikin mutanen da tilas ta sa suka bar gidajensu a Ethiopia a baya-bayan nan. Yaƙin da aka kwashe watanni 10 ana yi a Tigray a yanzu ya bazu zuwa yankunan Amhara da Afar da ke kudu. Mutane miliyan 2 sun bar muhallansu sakamakon rikicin. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa mugun bala'i na faruwa a gaban idanunmu.
Mutane na ƙara fuskantar wahalhalun da ke yin mummunan tasiri ta fuskar siyasa da tattalin arziki da halin rayuwa a Ethiopia da kuma yankin baki ɗayansa. Kawai dole dukkan ɓangarori su san cewa gaskiya ɗaya ce, babu mafita ta fuskar soja.
Dakarun gwamnati sun yaƙi rundunar neman 'yantar da yankin Tigray a arewacin ƙasar har ya zuwa watan Yuni. To amma an fatattaki sojojin gwamnatin tarayya, a yanzu kuma 'yan tawayen na kai farmaki a Amhara da kuma Afar. Gwamnati ta zargi 'yan tawayen da kai harin bam a ƙauyuka da kuma kisan fararen hula irin na kan mai uwa da wabi. A cewar Adise Wande, ya binne makwabtansa uku da masu fafutukar suka kashe.
Suna son su danne mu su kuma mulke mu, suna kawar da al'umma ne daga doron ƙasa.
Babu layin waya, ba mu san inda danginmu suke ba, muna ta kuka.
Ƙungiyar TPLF ta musanta zargin cewa tana kai wa fararen hula hari, sannan ta nemi a yi bincike mai zaman kansa game da zargin. A ko'ina cikin Ethiopia akwai wuraren da ke fuskantar tashin hankali, galibi tsakanin ƙabilu, yayin da makwabta ke komawa maƙiyan juna. A makon da ya wuce a Waleja ta Gabas da ke yammacin ƙasar, mutane fiye da 200 ne aka kashe a lokacin wani artaba tsakanin mayaƙan Oromo da na Amhara. In ji sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, kalaman ɓatanci da na ƙabilanci suna wargaza zamantakewa a Ethiopiyar. Da alama duk ɓangarorin na da aniyar ci gaba da yaƙin, duk kuwa da kiraye-kirayen ƙasashen duniya na a dakatar da buɗe wuta a Tigray.
To a fagen wasanni kuma, Manchester United ta tabbatar da cimma matsaya domin sake ɗaukar ɗan ƙwallon ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo daga club ɗin Juventus. Ronaldo ya ci ƙwallo 118 a wasanni 292 da ya buga a lokacin da yake Old Trafford, kafin daga baya koma club ɗin Real Madrid. A ƙarshen wannan makon kuma Manchester City za ta fafata da club ɗin Arsenal. Ba doke Manchester City ɗin ba a karawa 11 da ta yi da Arsenal a baya. West Ham da ke saman teburin gasar Premier za ta yi wasa da Crystal Palace, yayin da Chelsea wacce ke ta biyu a tebur za ta yi wasa da Liverpool ta uku a teburin gasar Premier.
Za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗansa. A madadin kowa da kowa, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.
Malam Liman Ibrahim Mijin Yawa daga can BBC, kai ma mun gode sosai da labarun da ka kama mana a safiyar yau. Daga yanzu zan fara gabatar da abokan aiki na. A hannun dama na akwai Malam Muhammad Awal Garba wanda ke kama mana sirrin gida a wannan shirin namu ne maka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, za mu iya sauraron da mai ka tashi a safiyar yau.
Na tashi da wani matsala da ake waiwaye a tafiya a ƙasar Najeriya, wanda yake idan dai a ƙasar ba su manta ba, a wannan yayin da aka samu ƙasar a cikin matsala ne lokacin da aka kashe tsohon malamin addinin Musulunci na a jihar Kano, Sheikh Jafar. Kuma ga yadda ƙasar take, amma 'yan ƙasar suna nema su manta da irin halin da aka shiga a wancan lokacin. Kuma gashi yanzu suna nema kuma su sake tada kayar baya, su tada matsaloli, wanda yake hakan matsala ce wadda talakawa za su iya fadawa. Gashi dai a wancan lokacin yadda mutane suke ake caja mutane, kuma ga buhuna na ƙasa da sauransu daga shiga wannan anguwan zuwa wancan anguwan. To gashi yanzu waɗansu mutane suna nema su ɓarke. Shine muka cewa ya kamata a ce 'yan ƙasar ta Najeriya su yi karatun ta nutsu kuma su dawo su ci gaba da tafiya kamar yadda ya kamata, kar su yi tafiya irin na wancan lokacin.
To madalla, Malam Muhammad Awal Garba, mun gode sosai. Sai kuma Zakari Sado, kamar ne maka barka da safiya.
Barka da safiyar yau, Hadizatu Isa, da fatan kin tashi lafiya ko? To masha Allah, kuma na gaida abokan aiki na a koda yaushe mukan kasance da su a wannan zaurin, musamman ma Muhammad Awal Garba da kuma Shafi'u Muhammad. Kuma jama'a masu mu sauraro, ni kai nan na wato gaishe ku, ina muku fatan alheri. Eto, abin da tashi da shi dai, Hadizatu Isa, da akwai ta wata mace a yanzu haka nan tana cikin halin kakani kayi, wato mummunar hali. Yanzu haka nan tana asibiti, rai hannun Allah. Ita ce wannan matar wacce ta rasa 'ya'yanta shida lokaci guda, wato da gobara ya cinye kurmus tare da gidan. Wannan ya auku ne hakan nan a wata anguwa da ake kira Brazzaville a karamar hukumar Duwala na biyar a wato ƙasar Kamaru. To a yanzu haka dai yana ci gaba da bincike domin sanin musababin wato wannan gobarar. To sai dai wannan gidan dai wato ba su ɗauke da wutar lantarki. To ita wannan matar da misalin ƙarfe 8 na dare ta bar 'ya'yan na kwance, ta je ta yi dan sungulinta, kafin ta dawo ta samu wannan gidan gashi nan. Kuma daga cikin 'ya'yanta shidan da akwai tagwaye 'yan ƙasa da shekara guda. To wannan shine a yanzu haka nan dai tana na asibiti, ana samar mata da magani domin wato ceto ta daga cikin halin da take ciki. To kin je abin da to ba a sani ba ko kindir ne ko ba a sani ba, yanzu yana bincike domin sanin masababin. To nan da lokaci kaɗan kila idan Allah ya so ya yarda samu wannan sakamakon binciken, za a gabatar da shi a wannan zauren insha Allah. Wato dai darasin dai shine mu iyaye, musamman ma iyaye mata, su dinga hankali da 'ya'yansu, saboda bai dace a ce uwa ta bar 'ya'yanta ta kulle ƙofa ta fita ba. Ba shi da kyau. Ta kulle ƙofa ne, ƙofa kulle yake. Wata zan ce makwabciya sai ta ga hayaki na fita, sai tana tsammanin ko girki ake a wani gidan. To sai daga baya ne aka farga cewa wuta ya riga ya kama, bayan za a shiga. Kuma kun san cewa gida ne na katako, yawa ne, abu ne kamar wato karanzin yake, yanzu yanzu yake kama kawai shikenan. To wannan shine wato abin da ke kira iyaye da su yi hankali, su duba, su dinga nazari kan irin abubuwa haka nan, saboda gobe yakan aika ma yakan auku a jikin a kan wasu. To su dinga hankali da irin wannan kule yara gida ba shi da kyau.
Madalla, da fatan iyayen sun saurare ka, mun gode.
Masha Allah.
Sai kuma Mamman Shafi'u, kai mai ne maka barka da safiya.
A barka Hadizatu Isa, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan zaure namu.
Da shauran abokanan a aiki na. A labarin da na tashi da shi yau, wato kyauta ne na musamman wanda ƙungiyar Annur ta yi ainihin rabawa ɗaliban da za su koma makaranta a jiya kenan, inda wato mun ga yadda suka ɗau a wato nauyin wasu marayu, kusan wato marayu da dama zan ce suka ɗau a nauyinsu, da kuma wato kyaututtukan da suka ba da cewa in sun koma makaranta su yi ainihin wato mayar da hankulansu wajen karatu, saboda ƙarshen shekara insha Allah. Kuma sun yi alƙawarin cewa za su ba da wato kyauta na musamman ga dukkanin wato wani ɗalibin da ya ci sakamako kamar yadda ya kamata. To gaskiya hakan ya yi matuƙar burge ni, duba da wato yanayin yadda ƙungiyar take. Ƙungiya ce mai zaman kanta wanda har a halin yanzu wato babu wani abin da take ribanta daga ɓangaren gwamnati, amma wato suna ƙoƙari iya bakin iyawansu don ganin cewa sun wadatar da wato junansu da kuma 'yan uwa masu buƙatan taimako. To gaskiya abin ya yi matuƙar a burge ni.
To madalla, da fatan sauran ƙungiyoyi ma za su yi koyi da ƙungiyar Annur kenan.
Insha Allah.
Sai kuma ni labarin da na tashi da shi a safiyar yau, ƙungiyar PCCA ta ƙasar Sudan ta Kudu za ta gudanar da babban zanga-zanga a yau ranar Litinin kan cewa suna buƙatan kwaskwarima a wannan gwamnati, kuma suna kira da masu mulki da su yi murabus. Hakan yasa sojojin ƙasar suka fito wato birnin Buja domin tarwatsa wannan zanga-zanga, kasancewa wannan karo na farko kenan da fararen hula suke fitowa domin gudanar da zanga-zanga. A tun ranar 7 ga watan Agusta rikici ya barke tsakanin firaministan ƙasar da kuma 'yan adawa, wato jam'iyyun 'yan adawa, tun wato a watan Agusta ta har ila yau dai wannan rikicin ya kasa ci ya kasa cinyewa. Da fatan cewa za su zauna domin su sasanta wajen kawo zaman lafiya a ƙasar Sudan ta Kudu, inda wato yau shekaru 10 kenan da suka wato ɗauki 'yancin kansu, da har ila yau babu kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda muka saba kawo muku shirin jaridun duniya daga bakin Fatima Hassan, kasancewa a yau ba mu nan da ita a wannan zauren namu, za mu kawo muku kai tsaye labarin da za mu tattauna da shi a safiyar yau Litinin. Malam Liman, yau nan da za mu tashi ne da wato labarin ƙasar Kamaru, inda ministan cikin gida Paul Atanga Nji wato ya ba ma ƙungiyoyin 'yan asalin ƙasar waje mazauna ƙasar Kamaru, musamman ma masu gudanar da ayyukan yi a wannan ƙasar, su tabbatar da kansu domin gwamnati ta san su. Kuma ya ce duk wanda bai mutunta wannan dokar ba za a dakatar da shi. Kamar yadda muka sani, nan ƙasar Kamaru akwai wato 'yan asalin ƙasar waje da dama, musamman ma a birnin Duwalan da muke ciki muna ganin su, yawancin wato masu shaguna kuma su muke gani a cikinsu. Da hakan yasa ministan cikin gida ya fito ya yi magana kan cewa su tabbatar da kawunansu. Muhammad Awal Garba, za ka iya ce mana akan wannan maganar da minista ya yi?
Abin zai faɗa cikin wannan magana da shi ko doka ko kuma a sake duba akan irin wannan matsaloli da suke addabar nahiyar Afirka, musamman ƙasar Kamaru. Paul Atanga Nji a matsayinsa na ministan cikin gida na ƙasar Kamaru, kuma wanda yanzu haka komai ya kallo ya koma kansa, dama muna tunanin cewar hakan zai iya faruwa, duk da cewar akwai wasu ƙungiyoyi da ake ƙirƙiro su ko kuma suke zuwa ƙasar Kamaru ta bayan gida. In dai hakan, to akwai sakaci a ɓangaren gwamnati. In ce akwai sakaci a ɓangaren gwamnati, su waɗannan ƙungiyoyi ai dama gwamnati ta san menene amfanin su ko kuma rashin amfanin su a ƙasashen nahiyar Afirka, musamman dama kamar yadda shi shugaban ƙasar Faransa ya faɗa, ya ce, Emmanuel Macron, anda ya ce idan muka tirsasa wa shugaba muka ga cewa bai yi abin da muke so ba, muka yi bai yi abin da muke so, to sai mu biyo ta bayan ƙungiyoyi. Ayar tambaya kenan, ta bayan ƙungiyoyi, ko wani irin ƙungiyoyi na ƙasar ko kuma na ƙasashen waje wanda yake su ne iyayen gijin waɗannan ƙungiyoyin na ƙasashen da muke ciki, kuma ta hanyar su ake bi ake cutar da mutane, ake kawo matsala na zaman lafiya tsakanin wancan kabila da wannan kabila. Ta wajen su ake bi ake leƙen asiri na ƙasashen da muke ciki, ta kansu ake bi ake yin waɗansu abubuwa waɗanda muke kallo kamar wasa ya zo zama kuma matsala. Ina ga gwamnati ta riga ta farga yanzu, Ta ga cewar kasancewar irin waɗannan ƙungiyoyi a cikin ƙasa, domin in ka kula da sharuɗan da aka bayar domin tabbatar da waɗannan ƙungiyoyin a ƙasa, a san da zamansu, ai an gindaya musu sharuɗoɗi masu ƙarfi wanda yake idan dai ba ka yarda da kanka ba, to da wuya za ka kai kanka ko za ka miƙa kanka domin ka je ka tabbatar da wannan ƙungiyar taka. Duk da cewar shigowa suke yi watakila ta sama ko kuma a ta barauniyar hanya, to su wane ne suke barin su su shigo har zo su yaɗa ayyukansu a faɗin ƙasashenmu? Su wane ne? Ai kenan gwamnati ta yi sakaci tun farko, kuma ta bar su sun ginu a cikin wannan ƙasa, ta bar su sun yi jijiyoyi a cikin wannan ƙasa. Saboda haka ni ina ga kuma su wane ne masu da ƙungiyoyin? Ai in kika duba za ki ga fararen fata ne wanda yake ake ganin su kamar su ne 'yan lele a duniya. Ba wani wanda ya isa ya taɓa farin fata, ko da a ce ya shigo ba komai, amma yana da rawar da zai taka a gaban baki a nahiyar mu ta Afirka. Wanda yake kai kuma bakin idan ka tafi wajen su, su suna maka kallon cewa mabaraci ne ya zo ko kuma matsiyaci ko wani wanda bai da wani abin da zai yi ya zo ƙasar su. Maimakon su ma sun zo wajen mu ne ba dan komai ba, sun zo yin dan waɗansu al'amura na ƙara tattalin arzikin ƙasashen su, tunda yake mu ne muke da komai, kuma a wajen mu suke su zo su kwashe mana arziki. To amma sai yau gashi ana ganin su suna shigowa su tabbatar da ayyukansu a waɗannan ƙasashe, ba a ce musu komai. A gaskiya wannan abin da gwamnati ta farga, ina fata zai yi tasiri, kuma su za su iya cimma buri wajen tabbatar da kansu ko kuma a tabbatar da ƙungiyoyin da suka shigo mai da su. Sannan kuma ina fata cewa 'yan ƙasar za su ba da haɗin kai, musamman ma'aikatan gwamnati ta wannan ɓangaren, yadda za su tantance su kuma za su yi bi magana da shi Paul Atanga Nji ya faɗa a matsayinsa na minista wanda yake kula da irin waɗannan al'amuran. In kika kula, ai kin ga wata a asibiti, in lokacin da abubuwa ya faru, ko mutum bai da lafiya ko kuma mutum ya mutu, kafin a ɗauke shi zaka ga ƙungiyoyi ne da dama sun shigo suna nasu ayyukan akan wannan gawar. Sai ka tafi sai ka rantse da Allah, to me ake nema, me ake so a yi, mecece matsalar? Kin ga a gaskiya kuma ƙungiyoyin wai ma gashi gwamnati ta fito ma ba ta san ma da zaman su ba, ba ta san ma daga suka fito ba, amma kuma suna cin gashin su babu babbaka a wannan ƙasa ta Kamaru. Ina fata cewa dai hakan zai kawo ƙarshen a shigo mana da wasu ƙungiyoyi wanda ba su da kai, ba su da gindi a wannan ƙasa ta
Madalla, mun gode. Malam Zakari Sado, me za ka iya karawa akan yadda Muhammad Awal Garba ake cewa gwamnati ta san da zaman su tun ba yau ba, ita ce ma ƙashin bayan da take barin su suke shigowa a wannan ƙasa?
Eh to, Hadizatu Isa, wannan batu ne mai muhimmanci kamar shirin batutun da muke tattaunawa wannan zauren na Duniyar Mu a Yau, domin sanin kowa ne waɗannan ƙungiyoyin da suke wato ɓoyewa bayan ƙungiyoyin agaji kamar su Médecins Sans Frontières, ƙungiyoyin likitocin ƙasa da ƙasan nan da suke kafe a ƙasar Kamaru. Idan ministan harkokin cikin gida ɗauki wannan matakin, ba don komai ba ne saboda watan da ya shige ya fito ya gargaɗi wa'annan ƙungiyoyin kuma ya zarge su cewa suna taimaka wa 'yan aware ne, domin ya fito ne musamman na ɓangaren wato shashi na Ingilishi, wato kudu maso yamma ko arewa maso yammacin ƙasar Kamaru. Saboda waɗannan ƙungiyoyi, yadda Mama Awal Garba ya ce, ƙungiyoyi ne da ba zuwa suke su taimaka ma ƙasashen nahiyar Afirka ba, zuwa ne suke su zo su ci gaba da wato kwashe arzikin ƙasashenmu da kuma jefa ƙasashenmu cikin wato mummunar hali kamar da yake faruwa a sashen ruwan Ingilishi. Paul Atanga Nji abin da ya yi abu mai kyau, amma sai dai tun tuntuni aka ce a yi wannan yawa, amma dai lokaci bai kure ba. Ya tabbatar da cewa waɗannan ƙungiyoyin nan na taimakawa 'yan aware da makamai. Wani lokaci can ya ce da motocinsu da suke zirga-zirga ci na ɓoyewa cewa suna ɗaukan marasa lafiya, an tabbatar da cewa an kama motar da makamai, kuma ya faɗi hakan nan kai tsaye. To abin da ya ba kowace ƙungiya yanzu wa'adi har zuwa wato wata guda su gabatar da kansu, a san aikinsu, manufarsu, mecece, menene aikin da suke buƙatar yi, a san da su. Idan ba haka ba, Su tattara tasu su koma ƙasashensu, ba bukatan su aiki a nan ba. Idan ma na bukatan su, saboda ainihin matsalar da ainihin ƙasar Kamaru ke ciki ne, saboda abin da suke yi da mu ba za mu iya ba. Watakila shine suna shiga cikin wuraren da mu kanmu ba ma shiga, sukan taimaka ma wasu talakawa suke wannan wajen. To idan za a ce za a cire su, abu mai kyau na cire, to amma ya gurbin su a nemo su a saka wajen. To a lokacin wa zai iya yi? Watakila su ba taɓa su a matsayin su na wato waɗanda suke da ƙarfin faɗa a jiya, matsayin su na Turawa da shauransu, domin ana tsoron su. Amma kwanakin baya da akwai wani ɗan ƙasar Canada da aka kashe a wani wajen, in awa da suka kashe a Bamenda. Yanzu ana tambaya, Amnesty International ta fito ta ce me ake yi ne a ƙasar Kamaru, mataki wani mataki ake neman ɗauka? Har yanzu mutane na ci gaba da mutuwa, ba a ce komai. Gwamnati kamar tana ce ba za su koma. Kowa na tsoro, ana ce iyaye su mai da 'ya'yansu makaranta. Wancan shekara ka aka yi makarantu na kona, makarantu suke nan zuwa kan nan ba sa aiki, ba sa komai, komai ya tsaya cak a shashin Ingilishi. Yanzu ma su ɗauki matakin cewa akwai wasu ranaku da ba aiki, kamar yau Litinin da ke gani, Shafi'u zai ba mu ƙarin bayani akai, da akwai wasu ranakun da babu ƙari, ba aiki, lockdown, ƙofa kulle, ba mai shiga ba mai fita. Sojoji ma suna tabbatar da wannan, amma suna kira mutane ku fito, babu laifi. Idan aka kashe mutum kuma ya suke yi, mataki suke ɗauka? Har yanzu an kasa cimma buɗe, an kasa magance wannan rikicin. Yanzu an ce ƙungiyoyin agaji, ina da kyau a dakatar da su, to amma ba dakatar da su ba, wani menene za a saka gaba domin taimaka ma al'umma?
A watakila gwamnati na da wata wato kudirin da
Tun yaushe?
Ta shirya kenan wani abin da za ta yi domin kasa cewa akwai mutane na kukan rashin aikin yi. To watakila saboda haka ta dakatar da waɗancan.
Hadisi da mutane kimanin 350,000 sun mutu a wannan shashin rediyon Ingilishi har yanzu, sun fi ma haka.
Ha ila kuma
Mutane 700,000 sun kaurace wa matsugunansu, wasu na Najeriya, wasu na Duwala, wasu na sun yaɗu a ƙasar Kamaru. Har yanzu mutane na ci gaba da kauracewa wannan wajen. Wannan rikicin ya sa mata sun kasance a cikin mummunar hali, suna karuwanci a nan Bonaberi da akwai. To har iya yaushe za a ce za a magance wannan matsalar? Yaushe za a magance wannan matsalar? Wasu na cewa sun buƙaci ma shugaban kasa shi da kansa ya je wannan wajen, ya je a tattauna, ya musu magana. Ƙasar ce ba min da wata ƙasa ce ta daban, ba min da Najeriya, ba min da Najeriya ce a Najeriya, ba min da yake ba Kamaru, ba min da yake ba kudu Southwest a ina yake? Ba Kamaru ba ne, ba kace namu ba ne. To ya har yanzu aka kasa magance wannan rikicin? Ga kuma uba uba kuma yanzu Bakasi ana neman rikici. Yanzu haka na yan Biafra, IPOB, ƙungiya IPOB suna kai hari sari kanoke, suna kashe sojoji, amma an shiru ba ce komai ba, aka ce a ƙarya ne. An tabbatar da haka, muna da labari a kai. To har ila yau ga Boko Haram bai bar mu ba. Mu ƙungiyoyin agaji nan ba kawai a nan suke ba, suna ma can shashin arewa mai nisa da ƙasar Kamaru domin taimaka ma talakawa inda Kano ba ta shiga, su suna shiga wannan wajen a matsayin su na waɗanda suke tafiyar da al'amura, musamman ta ɓangaren Majalisar Ɗinkin Duniya. Mu ba mu iya shiga, amma su suna shiga. To yanzu aka ce za a dakatar da su, yana da kyau a dakatar. An zarge su cewa suna kwashe bindigogi, suna taimakawa 'yan aware. To mu wani mataki za mu ɗauka na taimakawa talakawa?
Ai tambaya kenan.
Madalla.
Cewa mai Shafi'u, ko za ka iya haskaka mana tambayan da Zakari Sadu yake ya faɗa yanzu?
Eh, gaskiya in zaki duba, wato akwai matsaloli da dama wanda suke ainihin faruwa a wannan ƙasa ta mu ta Kamaru, wanda ainihin tun a da ya dace da wato a yi bincike a tabbatar da wato yanayin yadda abin ke faruwa. To amma menene ba su yi hakan ba? Bi ma'ana, kamar yanzu zaki ga cewa a dan kai ɗan ƙasa ne, in ka ɗauko kaya daga misali kamar daga ƙasar Najeriya ko a Gabon haka, zaka shigo da shi nan ƙasar Kamaru, wato binciken da za a yi maka akan wannan kayan ya fi binciken da za a yi, wato bincike za a bincike ka akan wannan kaya har sai ka rena ma kanka. To amma menene, kamar misali wani fari ya ɗauko kaya yana so ya shigo da shi, to shi ba za a yi bincike a kansa ba.
An fi ɗaukaka
An fi yawa, an fi ɗaukaka su fiye da na ƙasa. To kin ga ta wannan hanyar suke bi suke shigo da wato wasu abubuwan da ba su dace ba, har su zo suna haddasa wato tashin hankali a ƙasa. Bi ma'ana, kamar kwanakin baya a can yankin Bamenda, kamar yadda wato Zakari Sado ya magana, ƙwarai da gaske an kama wato wasu manyan ƙungiyoyi ne ma wa'annan, kamar United Nation. Akwai abin da aka kama, har yanzu ba a bayyana cewa ga abin da aka tarar da su da shi ba, an ɓoye wannan. Me yasa gwamnati take haka? Ya kamata in an ga abu cewa abin nan bai dace ba, an gani ƙarara, A nuna ma kowa, saboda menene? Hakan aka nuna, kowa zai yi shiri, zai san cewa ko da an gansu ga manufarsu, za a bincike su kafin su shiga wannan shashin. To amma ba a hakan, ba a hakan gaba ɗaya, sai a shiru, sai abubuwa irin ya wuce misali ko kuma an dami mutane, an kashe mutane da shauransu, sai ki ga a'a, ga sunan wai suna ka agaji. Wani agaji suke kawa? Su suke zuwa tallafa ma 'yan ta'addan da suke haddasa barna a wannan yankunan. Don menene? Ana bincike, bindigogi da shauransu suna shigowa, wanda wato 'yan ta'addan suna da bindigogin da ko wato sojojin ƙasa ba su da wannan bindigogi. Ya ake su shigo? A duk wannan yankin akwai tsaro da komai, in zaka shiga a'a, za a bincike ka, za a yi ma kaza, za a yi kaza, amma ana tarar da wayannan bindigogin a cikin wayannan shashin. Ya ake su bindigogin su shigo? Zaki ga cewa a'a, da zaran abu ya faru za su ɗauko kaya, wai a ga agajin da za su kai zuwa gurin al'umma na wannan yankin. Amma menene? Ba a bincike a tabbatar da cewa abin da suke kawo nan na agajin ne ko kuma a'a, wani abu na daban ne. Ba za wannan binciken ba, za su tashi su je. Kuma a hakan zaki ga cewa nan da an jima kuma sai ki ga su yanzu suke zuwa su hura wutan, saboda abu ya rinka ci, su suna ɗiban wanda su suke ganin cewa a'a, riban su ne, ƙasa kuma tana durƙushewa ba a sani ba. To gaskiya wannan matakin da wato minista ya ɗauka, ina ga wato wannan tunani ya yi saboda shi ma ɗan wannan yankin ne. Kuma nake gani dalilin faruwar wannan abin da ya faru ne, nake ga har a suka yi la'akari akan cewa abin da ake bai dace a wannan yankin ba, suka yi wannan tunani. Da fatan dai za mu wato kyautata musu zato cewa tunda sun ɗau wannan hanyar, za su yi tunani mai kyau su kuma yi abin da ya dace da a yi don a samu zaman lafiya a ƙasan, a daina fifita wato shauran ƙungiyoyi fiye da na ƙasa. Saboda menene? In aka inganta na cikin ƙasa, za mu yi aiki fiye da wanda na ƙasan Turan suka zo za su yi. Amma ba a hakan.
Ɗan ƙarin bayani a jinsin Isa a gurguje, domin ya yi magana muhimmanci. To na so ƙara abu ne, domin idan ana cewa a gaskiya ne da akwai suna da laifi sosai a kin gane, ko da ke ba nuna mana zahiri abin da aka kama ko makamai da sauransu ba, amma Atanga Nji ya ce shi an kama abubuwa da dama. To yanzu magana nan, idan ma za a cire su, wane ne za a saka? Wata ƙungiya za a sa wannan wajen? Idan ma sa wannan ƙungiyar tana buƙatar taimako, mece ce taimakon? Menene taimakon? Rakiya da sojoji. Da akwai wurare a nan shashin Ingilishi da sojoji ma ba su da hurumin shiga, ba su da wurin ba su shiga ba. An san cewa wannan shashin can na yan aware ne, nan kuma namu ne na sojoji. A yanzu aka tafiyar da ake yi kenan. To yanzu su kansu ma yan agaji sun tambaye ai rakiyan ai gwamnati, sun tambaye taimakon gwamnati, ku raka mu, ku raka mu mu je mu yi aikin mu, sannan mu fito, muna buƙatar tsaro. Gwamnati bai ta ce sun ba su tsaro. Ai nan ne ai to su yan aware ya suke su tada wato hankulan mutane a wannan wajen. Yanzu kin san cewa suna kai hari ma har wato inda sojoji suke da ofishin su, barikin soja, suna kai hari su kashe su. Abin suke dinga, abin suke yanzu kenan, su kashe sojoji, ƙona gidaje, ƙona makarantu. Makaranta nawa kona kwanakin baya? Dan za koma makaranta, sun ƙona kusan makarantu guda biyu ko uku, domin nuna muku cewa ba za a yi makaranta wannan wajen ba. Amma za a ce muku babu laifi, da akwai zaman lafiya, ku kai yaran ku. Yara nawa suka rasa rayukansu, iyayen suka rasa rayukansu a cikin halin da ake yi. Mata kwanakin baya sun fito sun yi zanga-zanga, suka suna buƙata a taimaka musu, saboda gaskiya abin ya cabule, ba aikin yi, duk kowa shiga yanzu ya zama barawo a can saboda ba aikin yi. CDC a kulle, kamfanin da suke kai suke rarraba abinci da sauransu a kai musu hari, ba dama.
Amma wani abin mamakin, zaka ga cewa CDC na kulle amma Sonara tana aiki.
Ya take aiki?
Mutane suna tafiya aiki a Sonara, suna taɓa albashin su kuma.
Da akwai tsaro ko?
Akwai tsaro.
Yawa, saboda me? Saboda ai domin man fetur ne a wannan wajen ai.
To ai CDC yanzu su suna ba da abinci ne zuwa ga talakawa, suna taimakan talakawa.
Da me sa ba sa yi? Da me sa ba sa yi?
A da suna yi, a da suna yi. To amma yanzu yanda abin ta barke, da yake wancan ɓangaren Faransanci ne su suka fi ribantan wannan shashin in, sai suka ba da tsaro ta wannan ɓangaren. To wannan ɓangare da yake ko oho ne na CDC, ba a ba da tsaro ba.
Kusan mutane kusan mutane 3,000 ba sa aiki a yanzu haka, ba aiki.
Saboda duk ma'aikatan
Mutane 3,000 suna nan ba su da aikin yi. Sakamakon matsalar tsaro.
Ya kamata wato abu ne wanda gwamnati ya kamata ta yi gaskiya ƙwarai da gaske. Wannan aikin gwamnati ne, saboda menene? Akwai ƙananan ƙungiyoyi na vigilantin da wato irin 'yan banga wanda ake ainihin ƙirƙira a wannan yankunan.
To wayannan ana kirkiran su, suna zuwa su kama gwamnati kukan su cewa su ba su da makaman aiki wanda za su yi ƙoƙarin taimakawa yan uwansu. To gwamnati bata wato wani abin da ya dace akan wannan, sai kiga sun yi shiru kawai ko oho, a za yi musu magana a ba da wato su faɗi abin da suke buƙata, amma gwamnati ba ruwanta, ba ta ce komi. To kin ga abu ne wanda ya kamata wato gwamnati ta yi matuƙar wato nazari akan wannan al'amari.
To madalla, Mama Awal Garba, me za ka yi karawa akan da wanda suka gabace ka suka faɗa?
To, ni tun da dai ba maganan boko abin tashin hankali muke yi na yan aware ba, magana muke akan na Na su ƙungiyoyin da suke shigowa yan sa kai ko kuma ƙungiyoyin da Turawa da suke shigowa na ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi na gamayyar Turai.
maganan minista.
Ni dai abin da zan ƙara a kai da cewar ba za a fito a soke su kai tsaye cewar su ne suke tada wuta a ƙasar Kamaru ko kuma suke ruruta wutar rikici a ƙasar Kamaru ba. Su dai idan gwamnati ta faɗi cewa su ne matsalar Kamaru, to sai gwamnati ta fito ta gaya mutane a fili kamar yadda shi Atanga Nji ya fito ya kawo yanan tsare-tsare da dokoki da kuma shingaye da ya gindaya musu, domin ɗan Kamaru dai ba ruwansa. Ko kuma idan suna ɗinkisa waɗansu 'ya'ya ne a waɗansu ƙungiyoyi na Kamaru, to a nan ne Kamaru za ta bi ko ƙungiyoyin da ta ba su dama, ta ba su lasisin kafa ƙungiyoyi a ƙasar Kamaru, ta bi su ta yi musu bibiya akan abubuwan da suke yi a ƙasar Kamaru. Su wane ne iyayen gidansu? Su wane ne suke ba su kuɗaɗen tafiyar da harkokinsu? Su wane ne suke ƙoƙarin nuna musu hanyoyi? A nan ne ƙasar Kamaru za ta yi ƙoƙari ta fahimtar da mutane, domin in aka ce ƙungiyoyi, abin babbar magana ce. Ni na tabbatar da cewa idan muka ɗauki ƙungiyar Amnesty International, muka ɗauki ƙungiyoyin na ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da masu na Médecins Sans Frontières nan da ake gani, duk da ina suka fito? Ai sun fito ne daga ƙarƙashin manyan ƙungiyoyi na duniya, kuma su ne suka ba da izini ko dama na cewar a tafi a je a yi waɗannan abubuwan da suke buƙata. Duk da cewar ina ganin kamar cewa ƙungiyoyi da suke nan a Kamaru da sanin gwamnati, kuma idan gwamnati za ta yi wannan, sai ta fito ƙarara ta faɗa wa mutane ko ta faɗa wa al'umma na duniya cewa fa ita ga waɗansu ƙungiyoyi da suke nasu takura mata, a kuma ba dole ba ne ta shiga ƙarƙashin waɗannan yarjejeniya ɗin. Amma in har suna hangowa cewar akwai waɗannan matsalolin, to ina tabbata muku cewar ƙasar Kamaru za ta iya shiga wani hali in ta nemi koran irin waɗannan ƙungiyoyi, domin ƙungiyoyi ne dama na takala, dama ƙungiyoyi na tada tarzoma, dama ƙungiyoyi na waɗanda suke so su kafa sharri. Kamar yadda ita ƙasar Kamaru ba ta buƙatar yanzu ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo mata domin ta zo ta kare waɗannan mutane da ake cewa su ne 'yan tada ƙayan baya na ɓangaren renon Ingilishi, domin da su ai su abin suke so dama su shigo ne su zo su kafa, su zo su dinga gani, ko kuma su raba mana ƙasar Kamaru gida biyu, ko kuma dai akwai wani abin da yake gashi wani kila yanzu ne su Atanga Nji suka gano, suka farga, suka tashi daga bacci na ganin cewar ya kamata su zo su kafa waɗansu ko su kawo kansu domin a tantance su. Amma fa ina shaida wa jama'a cewa idan aka takura musu, to za a takura wa Kamaru. Me yasa takura wa Kamaru? Kuma akwai abin da ake bibiya a ƙarƙashin ƙasar Kamaru. Idan Kamaru ta yi wasa, to mu ma fa za mu ɗanɗana kuɗin mu.
Kamar da muke gana sauran ƙasashen nahiyar Afirka kenan. To da fatan gwamnati za ta tashi.
Na ɗan ƙarin bayani da wata isa, domin ita wannan ƙungiyar musamman ma saboda a kanta ne maka fitar da wannan matakin. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa da Médecins Sans Frontières ya kanta ne ma Paul Atanga Nji fitar da wannan matakin, domin da akwai wasu ƙungiyoyin da aka sani masu kare haƙƙin bil'adama, da akwai REDHAC ta ƙasar Kamaru wanda Maximilien Gombe take jagoranta, da akwai kuma na Amnesty International, waɗanda a koda yaushe sukan takura wa ainihin wato ƙasar Kamaru, musamman ma ɓangaren wato jami'an tsaro da suke keta wato aikin da suke yi. Idan kika duba a tafiyan da ake a ta isa, ita ƙungiyar Médecins Sans Frontières yau wata guda ta dakatar da kanta da kanta ma.
Yawwa, domin ta ce matsin lamba ya kai wani wato matsayi da dole ita ta dakatar da aiki, saboda ba za ta yadda a ce ana zarginta da taimaka ma 'yan aware, ita kuma ita a ganinta tana taimaka ma ainihin talakawa ne, saboda inda take shiga, inda wannan ƙungiyar take shiga, ba mai shiga wannan wajen sai ita.
To a matsayin a matsayin su na me?
Kuma ta ce Ta ce, ina zuwa mama gaba, domin bayan da za a yi wata ƙungiya ta zo ta yi aiki ba da sanin gwamnati ba, babu.
A matsayin
Kuma ƙungiya wai ta ƙasa da ƙasa ta zo nan ta yi aiki gwamnati ba ta sani ba, wannan wato magana ce kawai irin na maganganun da aka saba yi, domin Atanga Nji ya san da wayannan ƙungiyoyin. To amma sai dai yanayin aikin su ne wata bai gane ba, bakin gane ba. Wannan shine yanayin aikin su ne bai gane ba. Yana so su tabbatar wato manufar su a wannan ƙasar, takardu, ina bukan takardun su, sanayya ya san suna aiki a wannan waje. Idan ba min da ne, idan ba min da suna na ba min da idan kisan ana samun su ko ta ina duk da rikici yake ana samun wa'annan mutane.
A da ka ji an ce sans frontières kan kai ma ka san cewa za su iya shiga kowace ƙasa, za su shiga kowane sako da lungu ba tare da sun tambayi kowa ba.
Yawa, to yanzu Yawa, a dole ba su ƙasar kamar kasa ce mai zaman kanta ko?
Menene ma'anar sans frontières nan?
Yanzu a wato ba sans frontières menene? Za ta yi shiga ƙasa domin taimaka mutane, amma da sanin gwamnati, domin gwamnati ita ce mai kare ta a wani lokacin. Idan duk abin da ya same ta, ita ta jiwo kanta, ko ba ka ba ne? Yanzu da aka kashe dan ma'aikacin lafiya guda ɗaya na Canada.
Kwarai da gaske.
Yawa, a lokacin wa za tuhuma? Za ce ma gwamnati ya aka yi?
Wa ya kawo ma'aikacin lafiya na ƙasan Canada? Wa ya kawo?
Mama Awa Garba.
Wa ya kawo shi?
Mama Awa Garba, tattauna muke ko ba ka Yau ji mana ka ji.
A Kamaru muke. A Kamaru muke.
Eh, ban
Kuma ya za a yi a ce wani likita ya fito ya shigo ƙasar Kamaru, an zo an kashe shi ba tare da sanin gwamnati ba?
To magana ɗaya muke yi, wato ba su zo ƙasa su yi aiki ba tare da kai tsaye ta sani ba.
gwamnati
Kuma a koda A koda suka fito su ce idan za mu je waje kaza muna buƙatar ku taimaka mana saboda matsala, saboda tsaro, ba ka gane ba?
Yarjejeniya ce a yi.
Amma kuma ta wani lokaci idan kin duba su yawanci wato ba a musguna musu, ko da hari za a kai ba kai musu hari su yawanci, domin an san talakawa suke zuwa taimako. To amma yanzu ya zama da cewa gashi an kashe dan Kanada ɗaya, ana zargin su cewa suna taimaka ma yan aware, ko ba ka ba ne? To yanzu waye kashe ma'aikacin su guda ɗaya na Kanada? Yan aware suka kashe shi.
Ya kai kasancewa sun sai kai shi?
In ba ma rahoto aka fitar cewa su da suka
Yawanci kamar wannan maganar da yake
Wani kila za su iya, wani kila, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
A nan wajen lokacin da abin ya
Watakila ku ji da kyau, ana so a kunna wutar rigima ne a ƙasar Kamaru. Watakila su ne suke goyon bayan wani suka tura wani ya zo ya kashe shi.
Mama Awa Gaba.
Ni ba zai da cewa fa ba zai da cewa fa Kamarun nan wai
Mu ne muka kunna rigima.
Ko da mu ne muka kunna rigiman ƙasar mu, ko ba ka ba, a bar mu A bar mu mu magance kanmu.
Mu ne muka kunna, kuma sai mu magance magana. To shekaru 5, shekaru 5 tun
Kwarai da gaske.
Har yau ana
dubu biyu
Wasu yanzu sun gina kansu a nan garin Duwala, wanda ko da an
A bar Kamaru
ce ba Mama Awa Garba, Mama Awa Garba, tun watan Mama Awa Garba, Mama Awa Garba, Mama Awa Garba, tun watan Fabrairu aka fara wannan rikici na magana lauyoyi, ko ba ka bane?
Matsala a wajen yan Kamaru wannan magana ne. Matsala a wajen Kamaru. Yau
Na magana
An fara da malamai da lauyoyi.
Duk da lauyoyi suka fito suka yi zanga-zanga, suna buƙatar a biya musu bukatu. Sai aka ce shi aka samu dan daidaituwa. To ta nan waɗannan tsiraru suka bijo suka fito da nasu dama abin suka shirya tun 2017.
Yanzu suwa suke cutarwa?
Ba mu Awa Garba, tun 2017 ina so.
Yara ba sa karatu, sun hana mutane yara karatu.
Shafi'u, a nan duniya sun cewa ba goyon bayan awa da muke yi ba. Yanzu mecece matsala?
Ya ba goyon bayan awa ne?
Tun Mama Awa Garba, tun 2017 aka fara wannan rikicin, tun wata